Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummarmu maza da mata. Muna mai baku dubun gaisuwa a daidai wannan lokacin. Wato a yau ne wato gwamnan jihar Nasarawa, wato Honorable, ko kuwa in ce Alhaji AA Sule, da kuma Honorable David sun shiga kotu yau su ma a babban birnin tarayya na Abuja kenan. Wanda sanin kanku ne cewa wato can kwanakin baya wato kotu ta yanke hukunci kamar cewa wato David ne wato gwamnan jihar Nasarawa a Tribunal Court kenan, wanda shi AA Sule ya ce shi bai amince da wannan shari'an ba. Shi ma ya ɗaukaka ƙara zuwa wato Appeal Court, wanda an fara shari'a tun satin da ya wuce. Yau ma an ƙara koma kotu, an ci gaba da wato shari'a wanda kuka sani. So a yau da aka je kotu yau, alkalai da kuma sauran mutane gaba ɗaya na cikin wato kotu sun nuna cewa shi AA Sule yana da gaskiyan shi, amma ba kakkare wannan shari'an yau ba. Insha Allahu za kuma dawowa wata rana da sa date da kuma dawowa a zo a yanke hukuncin ƙarshe, wanda sanin kanku cewa wato Plateau da kuma jihar Kano da jihar Nasarawa, ina ga su suka rage a cikin shari'an da ake yi yanzun nan a nan ƙasar tamu na Najeriya, wato a babban birnin Abuja kenan, wanda kun san cewa appeal court ne suke judge wannan case a wayannan kwanakin. Bayan sannan wayannan su ne wato mutane uku wanda Nasarawa na hannunsu: Sanato Umar Tanko Almakura, tsohon gwamna kenan na jihar Nasarawa, da kuma Sanato Abdullahi Adamu Maye, wanda shi ma tsohon gwamna ne na jihar Nasarawa, sai wato Injiniya AA Sule, wanda shi ma gwamnan Nasarawa yanzu nan kenan wanda kuka sani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.